Huɗubar mu tana magana akan duniya gidan fitina. Allah sauke. Duniya gidan jarrabawa. Matsaloli iri daban-daban suna nan, fitintunu iri daban-daban, amma Allah da ikonsa yakan ba wa musulmai hanyar fita daga dukkan cikin wata fitina. Sai dai musulmai a mafi rinjaye suna sakaci. Mun sha faɗi a irin waɗannan gurare da wasu gurare daban-daban. Wala Allah da za a taimaki wasu mutane daga fitinar da suke ciki su fita, da duniya ta huta. Da sanin Allah ya sa ka ciyar ka taimaki wani, saboda naka musifar idan ta zo sai fitar da kai akan wancan fitinar da kai ma wani. Amma sai ka ga musulmai da dama wasu sun tara dukiya ma ba su san abin da za su yi da ita ba, ga kuma musifar ma suna cikinta kuma ba su fita ba. Akwai bayin Allah da ya kamata in an taimake su Allah zai yaye wa mutane. Alkawari ne Allah ya ce wanda ya ɗauke ma wani bakin ciki ni ma zan ɗauke masa na duniya da na lahira. Amma wai sai Majalisar Ɗinkin Duniya wai ita ne jiya ta ware rana saboda kowa ya kai harin ba da gudumawa akan mabukaci. Tun yaushe musulunci yake wannan magana? Amma al'amarin yana nan, wasu suna nan ga kuɗin, ga dukiyar, ga abincin a rumbuna, ga shi nan an tara, amma har yanzu jira ake wai sai yayi tsada. Wannan gabar da ake ciki ita ce ya kamata da za su fitar su ciyar da mutane, saboda yanzu amfanin gona bai iso ba, na gidan kuma yana karewa, in ma yana nan samunsa yana da wahala. To Allah zai fitar da mutane daga wannan duniyar ta hanyar ciyaswa. Shi yasa wannan hudubar take magana akan duk fitina da ta samu mutane su yi ƙoƙari ga cewa sun fitar da wasu waɗanda suke cikin wata fitina. Kai ma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka. Wannan kuma ba ƙofa ba ce da ake bawa mutumin da yake abinci yana da shi zai tafi roƙo, ba ƙofa muka buɗe ba. Saboda wallahi ina gaya muku cewa wasu da yawa da suke tsayuwa suna neman a basu, in ka koma anguwarku ka duba wasu da ba su da shi sun fi wannan buƙata, kuma ba su iya buɗe baki sun tambaya ba, kuma an san su suna nan. Ina jin jiya ake magana cewa jihar Lagos ta kafa dokar bara, ko wasu ku sun ji ko ba su, amma dai ni na ji, kuma rediyo na ina jin ba shi kadai ba ne a duniya, dole wasu ma suna da irin nawa. Abin mamaki shine shi mabaracin da aka kama yana faɗan ya ba su 50,000. To wai halatta mishi bara in yana da 50,000? Ya ba su 50,000 fa wanda suka kama shi. Ina jin kun ji jama'a, ko ba ku ji ba? A in baka ji ba kawai baka ji ba, amma dai ni na ji. Ya ce an ba ya ba da 50,000 saboda an kama shi sau biyu, 25 25,000. To ina za mu je yanzu? Mai 20,000 sai ya fito ya tsaya ya bara? Wallahi tallahi duk abin da ya samu akan wannan haramun ne. Wannan addini ne ya faɗa. La tahillu mas'ala, ka roƙa ba ta halatta a kanka sai wanda ja'ifa ta same shi, shine gobara ta cinye kayanka kaf, barayi su tare ka su ƙwace komai, ba ka da shi, ya halatta kai ba. Shi ba in ka samu abinci na wannan wurin haramun ne ka ci gaba da yin bara. Malamai su gaya mutanen nan gaskiya. Wata matsalar da ake samu sai ga wasu malamai sun fito suna ta wani magana cewa ai a Madina ma an yi. Ah, to a Madina in an yi abu a Madina shikenan sai ya zama inda ba annabi ne yi shi ba. Hadisan nan kuma da ake faɗa su kuma a ina aka yi su? A Madina aka yi su ko a ina? Na? A Madina aka yi su. Ɗaya daga cikin hadisin ma manzo Allah cewa ke man yasta'afif yu'iffahu Allah, wanda duk ya kame bai tambaya ba to Allah sai ya bashi. Wa man yastaghni yughni Allah, wanda ya wadatu Bai ji ya roƙa ba, Allah zai bashi, Allah zai wadatar da shi. Wani hadisin kuma da ya zo wanda ya fi ba da tsoro ya ce, la tazalul mas'ala, ka je kana roƙo kana bara, ba za ka gushe ba kana yin wannan. Ɗayan ku ba zai gushe ba yana ta roƙo hatta laqiya Allah yawmal qiyamah laysa fi wajhihi mus'atul hamid. Yace har sai ya ji ya gamu da Allah fiskar sa babu nama ranar tashin alkiyama. A wani hadisin ko manzo Allah cewa yi, man yattakifulni ko kuma man yadmanuni, inji manzo Allah, wa zai bani garanti la yas'alu nasa, ba zai roƙi mutane ba, atakaffalu lahu aljanna. Idan damuwa ta same ka, wa zai yi wa annabi alkawari? Cikin sahabbai yake cewa wa zai mun alkawari in damuwa ta same shi ba zai roƙi kowa ba sai Allah, ni kuma na yi bashi garanti zan nema masa aljanna a gun Allah. Wannan yana nuna maka matsaloli iri daban-daban. Saboda haka dole ya zama cewa mabaraci mai bara, ka sani in ka samu abincin yau, in ka ci gaba da yin bara haramun kake ci. Ka sani manzo Allah ya wannan hadisin tun 1000 da wani abu, yanzu kawai karanta shi ake. Ka duba ka gani, saboda Allah ya buɗe cewa a yi wannan a tambaya ɗin in baka da mutum ya mai da kansa kurma da gangan, sai je ya rubuta takarda, ya yi silin ɗinta, a yi laminating ɗinta, wai shi kurma ne. Haka aka samu wata ba wai kurma ce ita ba ta magana, sai ta miƙa takardar. Sai wani ya ce maƙaryaciya ce. Wannan faɗan maƙaryaciya ɗin ne sai mata zafi, sai ta fara ruga ashar. Ashe to kaga kenan da gaske tana ji, kuma ta zama kurma da gangan. Malam ta ba da wannan. Mun samu wata ta yi hayan yara guda uku ko huɗu, ta ce duk marayu ne, duk marayu ne. Da gangan fa ta kashe ubansu, uban yana nan da rai. Wallahi malam, aka zo magana ta zo ta bayyana haka. Sati 2 bai wuce ba, na zo nan sallah, rana ya ce na zo nan sallah, sai na je na samu 'yan yara guda biyu ƙofar gidana. Da Allah a taimake mu da abinci, ɗayan ɗan mu ƙanin mu an yaye shi, babu abin da za a ci, kaza da kaza da kaza. Sai na haɗa su da yaro, nace na da anguwar yana can ta haka, ba zan faɗi anguwar ba. Yaro na ya bi shi har can aka je. Ƙarya ce. Don suna tafiya sai suka ce gaskiya ya yi haƙuri kawai ya ƙyale ku. Ya ba zan ƙyale ku. To irin wannan dan me mutane suke roƙa ma kansu musifa? Babu shakka Allah ya ce a taimaki wanda bai da shi, ƙwarai da gaske, kuma hanya ce ta fita ma daga damuwa idan ka taimaki wanda bai da shi. To amma ƙaryar fa da ake, ƙarya da ake, gaskiya masu wannan halin muna kira gare su da su ji tsoron Allah kuma su daina. Amma babu wanda ya hana idan ba ka da shi ka tambaya a baka. Yana ma daga cikin abin da yake kwaranye wa mutane bala'i a taimake ka in baka da shi. Allah yakan ɗauke bala'i saboda wannan. To amma Allah bai yadda kai ƙarya ba. Kuma wallahi wasu magidanta bayan sun fita nema, matansu suke fita suke musu wannan sharrin. Wala akwai magidanta da yawa sun tafi, wasu suna gona. Don shi ma wannan da muka matsa sai aka samu uban yana can yana bare ma, amma uwarsu ta cuce shi, ta ɓata masa gida, ta ɓata masa ‘ya'ya, tana cin mutuncinsa baya nan, ta wulaƙanta da shi, ya je nema kuma. Ko mata da yawa suna wannan. So a ji tsoron Allah, a daina irin wannan al'amari. Duniya gidan fitina ce. Allah yana jarraba mutane da talauci, wanda yake da shi zai rasa, wanda baya da shi kuma zai iya samu. Amma dai babban abin da ake nema, kowanne ya same ka, kai haƙuri ka bi Allah a kansa. In ba ka da shi, ka koma ga Allah. Ko ba wanda ya hana ka samu wani wanda kake ganin zai iya ma, ka roƙe shi in dai ba ka da shi ya tabbata. Shi kuma yana da shi ya taimaka maka.
Wannan shine abin da ya kamata. Amma kai ƙarya, to hadisin Riyadu Salihina zai bi ta kanka kuma zai tabbata a kanka. Kana da shi ka roƙa. Man fataha baba su'al fataha Allahu babal faqr. Wanda ya buɗe ƙofar roƙo, yana da shi yake buɗe ƙofar roƙo, Allah ya ce zan buɗe masa ƙofar talauci. Galibin kuma masu irin wannan halin suna da shi, amma kuma kullum a talaucin ake ganin su. Yasa Annabi ya ce ka roƙa kana da shi, wutar jahannama ne. Annabi ya ce in ka ga dama ka neme ta da yawa, in kuma ka ga dama ka neme ta kaɗan. In dai kana da shi za ka roƙa, to jahannama kake roƙo. Manzo Allah ce in kana so ka roƙi jahannama ta yawa, ko ina ka cika kwararo kai ta yawo kana nema, kana tara ma kanka jahannama da yawa. In kuma ka ga dama ka karanta jahannama, yanzu taka ce, kai kake da ikon ka yawaita ta a kanka ko ka rage ta. Kaga dama za ka yi ka yawaita jahannama a kanka, kana da shi ka fito ka roƙi mutane, kuma ba wai ka rasa ba. To kana tara ma kanka jahannama, in ka ga dama ka yawaita ta, in ka ga dama ka yi ta kaɗan. Godiya ta tabbata ga Allah mai ɗauke bala'i. Godiya ta tabbata ga Allah mai yaye takaici da talauci. Godiya ta tabbata ga Allah mai amsa addu'ar mabukaci. Godiya ta tabbata ga Allah mai gusar da tsanani da takaici da abin ƙi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, majibincin salihai. Ne muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda yake shugaba ne na masu tsoron Allah. Ira da amincin Allah su tabbata gare shi tare da alayensa da sahabbansa tsarkakakku, tare da aminci da amintaswa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ina muku wasiya ya ku bayin Allah tare da kaina da jin tsoron Allah, domin ita ce kasuwanci wacce ba a faɗuwa a ciki. Ƙarshenta kuma shine ka samu gida mai girma na karama da farin ciki saboda sanadiyar tsoron Allah. Ku yi kwaɗayi ya ku bayin Allah zuwa ga ma Allah ɗa'a. Ku nisanci gajiyawa wajen bauta ma Allah, ku bautata masa kuma ku daina taƙaitawa. Ubangiji ya ce, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa gare shi, shi Allah. Ya ku musulmai, lallai rayuwar duniya ba ta kuɓuta daga wahalhalu, kuma ba ta kuɓuta daga rashi, kuma ba ta kuɓuta daga samu. Halayyar rayuwa kullum caccanzawa yake, baya tabbatuwa a guri ɗaya. Wata rana ka samu, wata rana ba za ka samu ba. Tasarrufin rayuwa kuma yana caccanzuwa daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan wannan rayuwar ta baka farin ciki, ta sa ka dariya, to kuma za ta sa ka kuka wata rana. Idan ta baka farin ciki, to wata rana za ta baka baƙin ciki. Babu wani farin ciki da yake iya dawwamuwa a cikinta, sannan kuma babu wani baƙin ciki da yake iya dawwamuwa a cikin wannan rayuwa. Kowanne ya zo yana iya tafiya. Dawwamuwar hali ɗaya tututur a cikin rayuwa, wannan abu ne korarre, baya tabbatuwa, bai samuwa. Ita duniya ko rayuwa al'amura ne da suke jujjuyawa kamar yadda muka shaida na jujjuyawarsu a cikin yadda muke rayuwa. Wanda wani zamani ya bashi farin ciki, to za a samu zamuna da yawa kuma sun bashi baƙin ciki. Shi mutum a cikin wannan rayuwar duniya, rayuwar ce take bijiro masa da musifu iri-iri da kuma baƙin ciki daban-daban a wani lokaci, da bala'o'i iri daban-daban da kuma wahalhalu iri daban-daban. Wani lokacin kuma ta bijiro masa da farin ciki da jin daɗi. Wannan kuwa mawadaci bai kuɓuta ba daga irin wannan da irin wadatar da yake da ita. Hakanan mai ƙarfi lafiyayye shi ma bai kuɓuta ba daga irin wannan jujjuyawar. Hakanan sarki ko shugaban ƙasa ko gwamna ko wani, duk ba wanda ya kuɓuta daga rayuwa ta ɗanɗana masa baƙin ciki a wani lokaci, a wani lokaci kuma ta bashi farin ciki. Allah ya yi tanadi gare mu, shi ne Ubangijinmu mabuwayi da ɗaukaka.
Sunayensa sun tsarkaka kuma sun ɗaukaka. Allah ya yi wasu mutane a cikin al'umma ma'abota zukata masu tausayi, suna taimakon waɗanda ba su da shi. Sannan Allah ya musu rayuka masu karamci na kyauta, don haka suna iya ɗaukar musifu iri daban-daban da juriya, a hakan kuma za su iya taimakawa. Har ma suna ɗaukan gajiyar wasu mutane da suka gaji, sai su lafta ma kansu kuma su hutar da su. A shirye suke su ɗauki dukkan abin da zai zo daga wajen Allah, na talauci ko na arziki, na farin ciki ko na baƙin ciki. Amma sun ɗora ma kansu biya ma wasu mutane mabukata bukatunsu. Suna taimakon miskinai da waɗanda suka rasa. Suna rayuwa a wannan rayuwar duniya a matsayin ‘yan uwa, su taimaki wasu mutane sama da yadda suke taimaka ma kansu. Irin waɗannan wallahi zaɓaɓɓu ne daga cikin al'umma, Allah ne ya zaɓe su da haka. Suna rayuwa a matsayin taurari zaɓaɓɓu cikin al'umma, za su mutu kuma suna da girman daraja. Abin da ya shagaltar da su shine damuwar mutane, ta ya za a yi su fitar da wancan cikin damuwa kuma su taimaka, har sai abin da yake hannunsu ya ƙare. Su kullun ya za a yi su fitar da wani daga cikin baƙin ciki. Hadisi daga ɗan Umar, Allah ya da shi da baban shi, ke cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mafi soyuwan mutane cikin mutane zuwa gurin Allah shine mutumin da ya amfanar da mutane. Mafi soyuwar aiki kuma a gun Allah cikin ayyukan mutane, farin cikin da ka shigar da shi a cikin zuciyar musulmi da yake da baƙin ciki, ko kuma ka yaye masa wani baƙin ciki na takaici, ko kuma ka biya masa bashi in ana bin sa, ko kuma ka tunkuɗe masa yunwar cikinsa da take damunsa ka bashi abinci. Wani Umar yake cewa, wallahi mai aiki tare da ɗan uwa a gare ni a cikin wata buƙata da ta same shi ita tafi soyuwa a gare ni sama da in zauna na itikafi a wannan masallaci. Yana nufin masallacin Madina na wata guda. Wanda duk ya kame daga fushin da wani ya masa afuwa, Allah zai masa sutura ya rufe tsiraicinsa a wannan duniya da kuma kiyama. Ba gwaninta ba ce kullum ka ce ba ka da yafiya, ko ba gwaninta ba ce ka ɗauka ma kanka cewa kai ba a maka wani kuskure ba karama ba, baka zamanto gwani ba. Wanda duk ya haɗiye fushi a lokacin da wasu suka yi masa kuma yana da ikon ya zartar da fushin, Allah zai cika zuciyarsa da aminci a ranar tashin alkiyama. Wanda ya yi tafiya tare da ɗan uwansa don biya ma buƙatar ɗan uwansa har sai da ya tabbatar da wannan buƙatar ɗan uwan nasa, Allah zai tabbatar da digadigansa a kan siraɗi ranar tashin alkiyama, ranar da digadigai suke zamewa a kan siraɗi. Hakikatan shi mutum musulmi wanda ya ƙirga dukkan musulmai ‘yan uwansa ne gaba ɗaya, baya gajiyawa daidai da ƙifta idanu wajen dawwamuwa akan sama musu amfani da yin aiki wajen kuɓutar da damuwarsu da kuma biya musu buƙatu, domin wannan yana daga cikin manya-manyan ibada, kuma suna daga cikin manya-manyan abubuwan da suke kusanta ɗan adam zuwa ga Allah, kuma suna daga cikin mafiya falalar ayyuka da suke tserar da ɗan adam daga takaicin duniya da kuma lahira. Babu abin da zai sa ka kai wannan aiki na ɗaukan matsalar wani da taimakonsa da sama masa mafita ko kalmomi masu kyau ko yi masa addu'a in baka da abin da za ka yi masa, face imaninka na gaskiya shi ne ya tunkuɗa ka ga yin wannan aiki. Sannan kuma da ji da kake a ranka na tsayuwa da ‘yan uwantaka ta musulunci ta addini, da haka yasa ka tsaya ka taimaka wani. Ya ku bayin Allah, abubuwa da suka zamanto sabubba wajen kwaranye damuwa da takaici da biya ma wasu bukatu, ya kamata a ce musulmi ya yi riko da irin waɗannan al'amura kuma ya aiki da irin abubuwan da abubuwan suka hukunta.
Yana daga cikin manya-manyan abubuwa da suke yaye ma ɗan adam baƙin ciki, jin tsoron Allah a cikin rayuwa, da yi ma Allah ɗa'a cikin abin da ya yi umarni, da barin dukkan abin da Allah ya hana kuma ya yi tsawa. To shi ma Allah ba zai barka cikin baƙin ciki ba, zai cire ka. Allah ya faɗi wannan cikin Alƙur'ani a inda yake cewa wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda ya dogaro da Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya isan mashi. Dan Abbas, Allah ya yarda da shi da mahaifinsa, yake cewa Allah ya ce wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita. Ai ma'anar wannan shine zai tseratar da shi daga dukkan takaici da baƙin ciki na duniya da kuma na lahira. Sannan zai azurta shi ta inda baya tsammani, ai ta inda tunaninsa bai kai ba, ta nan Allah zai azurta shi. A wata ayar ta daban kuwa Allah cewa yayi wanda ya ji tsoron Allah, Allah ɗin zai sanya ma al'amarinsa sauƙi. Yana daga cikin sabuba da suke yaye baƙin ciki ga ɗan adam shine cire ma wani baƙin ciki daga masu baƙin ciki, ko kore wani takaici daga wanda yake cikin takaicin damuwa, ko kuma yalwata waɗanda Allah bai ba su ba suna cikin wahala, ko kuma tausayi akan maraya ko miskini ko matar da mijinta ya mutu ya batta da 'ya'ya. Hakika an rawaito hadisi daga Abu Qatada yana cewa na ji manzon Allah yana cewa wanda duk yake son Allah ya tseratar da shi daga baƙin cikin ranar tashin alƙiyama, to ya je ya sauƙaƙa ma wanda yake cikin tsanani. Duk wanda ka gani yana cikin tsanani, ka taimake shi ya fita daga tsananin, Allah kai ma zai yalwata maka ranar tashin alƙiyama kuma zai tseratar da kai. Ya ku jama'a, daga cikin abin da zai yaye maka takaici da damuwa ita ce addu'a. Yana daga cikin manya-manyan sabuba waɗanda suke tunkuɗe bala'i da uquba da musifa a kan ɗan adam, yaye masa baƙin ciki da kuma sanya tsananin da yake ciki ya dawo sauƙi. Addu'a tana daga cikin abin da take sabbaba wannan. Allah yana cewa wa ke amsa addu'ar mabuƙaci a lokacin da ya kira, wa ke yaye baƙin cikin mummunan abu daga wanda abin ya same shi. Allah ce na sanya ku ku zamanto mamaya a bayan ƙasa. Kowa ya zo ya gama zamaninsa ya tafi, wani ya maye shi, wancan ma in ya maye shi ma za a maye shi. Ubangiji ya ce kuna da wani abin bautawa ne tare da Allah in ba Allah ba? Ai ‘yan kaɗan ne suke wa'azantuwa, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda suke komawa zuwa ga shi Allah. Addu'a katanga ce, kariya ce ga dukkan musulmi a lokacin da musifa ta same shi. Hakanan kuma addu'a tana jawo wato jin daɗi da kawuwa daga musifar da Allah ya saukar da ita kake jin tsoronta. In kai addu'a za ta kare maka wannan. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan wani al'amari ya bakanta masa rai, yakan ce ya rayayye, ya dawwamamme, da rahamarka nake neman taimako. Addu'a ce, sai Allah sai ya yaye masa. Imam Turmizi ya fitar da wannan hadisi daga hadisin Anas. Annabi Nuhu alaihi salam ya kira Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da mutanensa suka jefa shi cikin baƙin ciki da duka da zagi da hantara. Sai ya kirayi Allah, Allah ku sai ya amsa masa addu'arsa ya kuma yaye masa takaicin da yake ciki. Babu shakka muna cikin takaici da damuwa a wannan ƙasa. Amma shin kan kowa ke tashi da daddare ya gaya ma Allah wannan damuwar don Allah ya yaye ta? Idan ba za mu yi ikhlasi, za mu tabbatar ga Allah shi kaɗai bai ba wayanmu ba, mu koma gare shi mu roƙe shi, zai yaye halin da ake ciki. Domin ga Annabi Nuhu ya kira Allah, sai Allah ya ce haƙiƙa Nuhu ya kira mu, ya roƙe mu. Madalla da mu Allah da muka amsa ma Annabi Nuhu, madalla da muka amsa masa. Sai muka tseratar da shi da shi da iyalansa waɗanda suka yi imani daga wani baƙin ciki wanda yake mai girman gaske. Annabi Musa alaihi salam ya gamu da azabtaswa daga mutanensa wajen Fir'auna.
Allah ya ce mun tseratar da Musa da Harun, sannan muka taimake su akan mutane azzalumai. Ubangiji ya kasasa wannan labari yana cewa hakikatan mun yi baiwa akan Annabi Musa da Harun, muka tseratar da su su biyun da mutanensu daga bakin ciki mai girma, sannan muka taimake su akan mutanensu suka zamanto su ne masu rinjaye. Annabi Ayyuba alaihi salam ya nemi taimakon Ubangiji a lokacin da rayuwa ta yi kunci, al'amura suka rikice, komai ya zamanto ba mafita, sai ya mayar da Allah shi ne mai fitar da shi akan komai. Ubangiji ya kasasa wannan labari yana cewa da Ayyuba lokacin da ya kirayi Ubangijinsa yana cewa ciwo da rashin lafiya duk sun same ni, Allah kai ne mai tausayin mafi masu tausayi. Allah ce sai muka amsa masa, sannan sai muka yaye masa abin da yake damunsa na daga cuta. Yanzu kai ko rashin lafiyar ne ya same ka, baka ma cika komawa wajen Ubangiji ka roƙe shi ba, balle kuma a ce an barka ma da lafiyar ka yi tunanin wai za ka roƙi Allah. Gashi manzo Allah yana cewa kai ta roƙon Allah kana cikin wadata ya fi maka alheri sama da sai musifa ta same ka za ka roƙi Allah. Domin in ka roƙi Allah a lokacin da kake da lafiya da wadata da komai yana tafiya kake ta roƙon Allah, to idan jarrabawa ta zo Allah ya ce zan san da kai. Wannan shine abin da ya kamata ɗan adam ya ɗauka ma kansa. Ko sadaka ce, ba wai sai kana kwance kan gadon asibiti za ka rinka cewa a yi sadaka ba. A ya kamata tun kana da lafiya da hankalinka da komai, dan manzo Allah ya ce ita ce sadakar da tafi alheri. Allah ya ce mun yaye ma Ayyuba cutarsa, sannan muka ba shi iyalansa, sannan muka sake ninka masa kwatankwacin abin da ba yi da shi. Rahama ce daga gunmu, in ji Allah. Kuma Allah ya ce tunatarwa ce ga bayi masu bauta ma Allah. Wannan tunatarwa ce gare mu cikin damuwar da ta dame mu, sai mu koma ga Allah. Dan Allah ya ce tunatarwa ce ga bayi, in wani abu ya same su, su koma wajen Allah kamar yadda Ayyuba ya koma wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan Yunusa ne, annabin Allah, ya nemi taimakon Allah ubangijinsa a lokacin da yake cikin cikin kifi. Ba yi da ɗaki sai cikin kifi. Kai ka san wahala ta kai wahala, kuma takura ta kai takura, kuma dukkan wani baƙin ciki ya kai. Me ya faru da annabi, wato abin nan Yunus? Allah ya ce ma'abocin cikin kifi a lokacin da ya tafi yana mai fushi akan mutanensa, ya yi tsammanin ba mu da iko a kansa, sai ga shi a cikin cikin kifi ya yi kira cikin dubban iri daban-daban, ga dare ga duhun cikin kifi, yana cewa ya Allah, babu wani abin bautawa da gaskiya sai kai, tsarki ya tabbata gare ka, ni dai azzalumi ne. Yanzu jama'a, a cikinmu akwai wanda zai yarda ya ce ma kansa shi azzalumi ne saboda kawai ya samu rahamar Ubangiji? Amma annabin Allah yana cewa ni dai azzalumi ne. Allah ya ce da yayi wannan sai muka amsa masa, muka tseratar da shi daga cikin duhu da takaici. Haka nan kuma in ji Allah, kwatankwacin yadda muka yi ma Ayyuba haka za mu yi ma kowane mumini idan ya koma gare mu. Jama'a, in mun koma wajen Allah zai karɓe mu da irin halin da muke ciki, domin Allah ya tabbatar da cewa hakan zai yi ma duk masu imani. Allah mabuwayi mai albarka maɗaukaki yana tseratar da kowane irin mumini daga kowane irin baƙin ciki, kuma hakan ɗin ba wani abu ne mai wahala a kansa ba shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai ya ma faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa gaya musu wa ke tseratar da ku da kam daga duhun kan tudu da kuma tudun ruwa, duhun ruwa. Kuna kiran Allah kuna masu kaskantar da kai, kuna masu ɓoye kiransa, kuna cewa in an tseratar da ku za ku zamanto masu bauta a gare shi. Ka gaya musu Allah shi ne kaɗai mai tseratarwa, kuma shi ne mai cire kowa daga takaici. Amma sai ga kunan shirka kuke da Allah. Wani ya ce dabararsa ne, wani ya ce wayonsa, wani ya ce iyawarsa, ba a miƙa ma Allah al'amari. Ya ku musulmai, ku fa sani cewa al'ummar musulmai kamar jiki guda ɗaya ne. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa misalin muminai Wajen ƙaunar juna da kuma tausaya ma juna da rangwamen da suke da shi, kamar jiki guda ɗaya ne. Idan jiki ɗaya, idan gaba ɗaya ta yi ƙara, to kuma sauran jiki duk za su amsa da raɗaɗi da kuma zogin zazzaɓin. ‘Yan uwanmu a jihohi daban-daban suna cikin wani irin takaici. Ina imanin na kamar jiki ɗaya ne? Wani ko addu'a baya iya aikatawa daga mutanen Zamfara, mutanen Kebbi, mutanen a'a Katsina, mutanen wasu gurare, ko addu'a wani baya yi. Wani ma ƙalubalantar mu yayi da muka ce ayi addu'a Allah ya kiyaye wannan jihar, ya tambaye mu ya ce, wa ya gaya mana zai zo nan? Muka ce a dama ba mu ce zai zo ba, amma roƙon Allah muke ya tsare. To kaga wannan wauta ce a fili. Ko kuma ka ce wa mutum ya tuba, sai ce maka laifin me yayi. Wannan kalmar ma laifi ce. Kai dai a ɗan adam a wannan zamanin ka ce wai laifin me kai, kana tambayar Allah, wanda ko nan ka fita bakin hanyar nan sai ka yi laifi. Ba gaskiya ba ne? Ko bakin hanyar nan ka fita sai ka yi laifi. Ku sani, Allah ya muku rahama, ya mun rahama. Taimakon musulmi wadda aka zalunta wajibi ne. Wajibi ne kowa ya aika wa mutanen jihohin nan, su Borno, su ina ne, duk inda ka san musibar tana faruwa, wajibi ne ka aika musu da addu'a. Ba roƙonka ake ba, wajibi ne wanda Allah ya ɗora maka. Kuma tana daga cikin mafi ƙarfin ƴan uwantaka ta addini. In ko baka yi wannan ba, to ka nuna ba ƴan uwanka ba ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce idan suka nemi taimakon ku akan addini, wajibi ne ku taimaka musu. Wajibi ne ku taimaka musu. Ƴan uwanku musulmai suna neman addu'o'inku, waɗanda suke jihohi daban-daban suna kewaye da ku, kuna tsakiya. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara mu a nan ɗin. Allah ne kawai ya hukuncinsa haka, ba ƙarfin mu ba ne, ba kuma dabarar mu ba ne, ba wayon mu ba ne. Dan haka aikawa ƴan uwanka addu'o'i da suke ciki. Suna son su noma abincin da za su ci, an hana. Ya jama'a, ga ruwa Allah yana yi, amma an hana su su fita gonakansu, sai kuka suke ta yi. Bai zama wajibi akan mu ba mu aika ma mutanen nan da addu'a, Ubangiji cewa Allah taimake su ya fitar da su daga wannan halin, mu kuma a nan Allah ya tsare mu. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce taimaki dan uwanka yana azzalumi ko an zalunce shi. Waɗannan dai an zalunce su. Sahabbai suka ce ta ya za a yi su taimaki wanda ya yi zalunci? Ta ce a hana shi zalunci. Wannan kuma hukuma ce, aikinta ne ta hana waɗannan masu wannan aikin akan wasu al'umma da ba su ji ba su gani ba. Wajibin hukuma ce ta yi wannan aikin. Daga nan muke aika addu'o'in mu, Ubangiji Allah ya tsare dukkan wannan fitintunu, ya kame hannun masu barna daga barna, ya kame hannun masu kashe-kashe daga kisa, ya kame hannun masu satar mutane daga sata. Allah ka taimaki musulunci da mutanensa, ka taɓar da maɓarnata da rundunarsu, ka yaye baƙin cikin musulmai daga masu ɗora musu baƙin cikin a ko'ina ku suke. Allah ka tsare jininsu, kai ne mabuwayi da ɗaukaka ya Allah. Allah ka gafarta wa musulmai maza da musulmai mata. Allah ka gafarta wa muminai maza da muminai mata, rayayyu daga cikinsu da kuma matattu. Allah, dukkan mabukata ka biya musu bukatunsu. Allah ka yi muwafaka akan waɗanda suke jagorancin musulmai a ƙarƙashin yardarka ya Allah. Ka yi riko da ƙwaƙwalensu da hannayensu zuwa ga bin Allah da tsoronka. Allah, muna roƙonka ka saukar da amincinka da amanarka da salamarka da rayuwa mai sauƙi a ƙarƙashin shari'arka cikin wannan jiha ta Gombe da kuma sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Ya ku bayin Allah, uzkurullaha dhikran kathira wa kabbiruhu takbira wa aqimus sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna'un.